Ki jaza mana. Hajiya ba ta san na kawo kwanan gurin. So yake ki fallasa ni da ni da ke duk a fatattake mu. Sai an magana ke ba kya magana, amma kuma wannan abun ma ai ba da ke ya dace ba, da ni nan ya dace. Ko ba kya ji ne? Ko ba kya ko ai na san kina jin yunwa. Za ki nemi abinci. Bari in je nemo miki.
Gaskiya wannan fim ɗin.
Hajiya, akwai ragowar abinci ne?
Manya kenan. Wai yau tun daga ran Allah ya waye ina ka shiga ne?
Wallahi na je iya ne.
Eh, su yaya, ashe kana zuwa yawo har airport. Hala baban ya aiko sako ka je.
Ke kai kiwa mutane magana banza magana. Wallahi zan mamake ki. Ni ba na son raini ki jigo. Ki fasa abin da yake ki jigo. Hajiya, da abincin ne?
Kai ko me ka je yi a airport?
Eh, abokina ne isiya ya turo min da kanwarsa za ta yi sati ɗaya, shine na je na ɗauko ta.
Ya za a yi tana ya mace ka kai ta can sasan ka aje ta ita kaɗai? Ka kawo ta cikin gida mana.
A ni ai ni ba na son ajiye ta gurin da za ta takura, ni zan kawo ta nan ba kawai inda abinci ki bani.
To ni ba ni da abinci. Sai dai ka lallaɓa Zaliha ta shiga kicin. Ya ta shiga kicin kai.
Wallahi ba zan dafa mishi abinci. Ke yayi zai dake ni.
To sai ni kar ki abu ba a son abincin naki. Kya ga mutane abinci. Kar ma ki. Ke wai haka zami da ke? Ba magana tun da kika zo. ‘Yan mata, ya ne tun da kika zo ko magana ɗaya ba za ki min wacce zan san to ko abin da nake zargin ki da shi dai haka ne. Ke mutuciya ce. Ai ko ba za ki min magana ba ake. Ke ni ba zan ma ƙara ba zan ci komai ba ma daga nan har ki tafi. Ba ma zan ƙara ce miki komai ba kuma zan ci komai ba har ki tafi.
Ka san Global Supermarket?
Ye?
Ka san Global Supermarket?
Ina?
Na gaya ma, ƙara shigowa gurin nan, na karya maka kafafuwa. Ka ji ko baka ji ba?
Baiwar Allah. Babu wata magana mai daɗi da za ta fito daga bakin ki sai wani maganar Global Supermarket. Hab. Na san gurin, amma billahi la ilaha in na je gurin Allah ya tsine mu. Allah.
To ai ko dole ka raka ni tunda abin da ya kawo ni garin nan kenan.
Mm.
Gashi. To, yanzu za ka je?
A zani. Ai wayannan kuɗi ai su ne maganin duka, maganin masifa, maganin bala'i, maganin kowace tsiya. Yanzu ke baiwar Allah dan Muhammadu Rasulullahi. Daman kina magana kika min wani dako.
Za ka kai ni Global Supermarket?
Eh, zan raka ki, amma in mun je sai dai ke ki shiga ciki, ni ko ina waje.
Babu, mu je action.
Ni ce ko?
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana maza da mata. Kamar dai yadda kuka sani, yau mun gayyato muku babban baƙonmu mai suna Malam Inuwa a cikin tashar mu ta Hausa TV, a cikin shirinmu mai suna, sorry.
Hausa Cinema TV.
Yau, a cikin tashar mu ta Hausa Silima TV, a cikin shirinmu mai suna Wayar da Kai. Malam Inuwa, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aran ma za mu so a yi mana ƙarin haske akan ila'i da kuma hulɗi.
Gaskiya ana da buƙatar mutane su san menene ila'i kuma su san menene hul'i. Domin wani kallo na daban suke wa shirin, kuma har mutum ma ya shigo da wani abu nasa ciki saɓanin abin da shari'a ta ce. To, sannan haka dai ake yi a hul'i. To amma fa in aka samu daidaitawa, ko da yau aka yi saki, gobe kuma ake so a dawo, to sai an sake sabon ɗaurin aure. Shi ne ƙa'idar hul'i. To duk abin da za mu faɗa a nan taƙaitawa muke yi. Idan ana son shirin ya tabbata gaba ɗaya, to sai a je wajen malamai da ji yadda abubuwan suke daga farkon su zuwa ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode, mun gode Malam Inuwa. Allah ya saka da
To kun ji yadda muka yi da baƙon namu kaza.
To mu
To masu saurare, kun ji yadda muka.
To masu sauraro, kun ji yacce muka yi da babban baƙonmu mai suna Malam Inuwa. Malam Inuwa, mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.